Mai farar
Dan haka yanzu ga Bahar kuma Maliya.
Mai farar
Ka san kurji sai yayi ruwa aka mai sakiya.
Mai farar aniya.
To ga sakiya.
Mai farar aniya.
Jirgin fitan mutane baki ɗaya.
Mai farar aniya.
Kai mai ƙarya matsacin daga mai gaskiya.
Kai.
Mana tariya. Sun jawo mu mun fito ba mai kariya.
Mai farar aniya.
Dan haka yanzu.
Soko. Ke masu. Zagayo ta nan. Ke ba za ki so kuma ne da wani idan ki ko kin shaye-shaye ne? Ku zagayo ku tare ta nan, kai, kai, kai! Zo ta nan.
Gaskiya farar aniya da baya ba mu san ai mana tariya. Sun jawo mu mun fito ba mai kariya.
Mai farar aniya.
Dan haka yanzu ga Bahar kuma Maliya.
Mai farar aniya.
Ka san kurji sai yayi ruwa aka mai sakiya.
Mai farar
To ga
Ka ce daga ina ka kwaso su?
Daga gidan biki na ɗauke su zan kai su tudun wadan ɗan kare.
Amma kai ka san gashin nan naka gashi ne da ya saba wa ma addinin musulunci ko? Ina taɓa ka kana.
Gaskiya ofisa, ba aikin ɗan sanda ba ne ma ne. Gaskiya.
Da aka koya min aiki kenan ko?
Ba wai zan koya ma aiki ba. Ai nan ma nan lungu ne ma, ka je ka tare wurin mashina da motoci mana.
Na ga gaba gaba ma da ka ce ni ba ɗan sanda ba ne ko?
Wa ya sani dai.
Ke daga ina nace kuke?
Ofisa, daga gidan biki ya ɗauko mu. Shi ne zai kai mu tsakani ga Allah nan da kake ganin mu, in ga gaskiya? In ga gaskiya?
Eh.
Ofisa, tsakani ga Allah mu nan da kake ganin mu ba kowa ba ne face 'yan mata na garin jihar Yola nan South. Daga South ɗin muke. Zai ban mu a South ɗin.
Dakata. Kin san ɗan sanda yanzu kin yi wata magana daban, duk da kin ce za ki faɗi gaskiya. Kai kamun ƙarya. Ke mai gilashi? A matsayina na hukuma na cire gilashi ke cire gilashi ɗin nan!
Ofisa, ɗan ciwon ido ne ofisa.
To ba shi. Ke daga ina kuke?
Kamar yadda uwar ta gaya maka, mun fito ne za mu je kuma gidan Dakta Ahmad Yunusa Sidi.
Eh. Ahmad waye?
Yunusa Sidi.
Ai ubangida na ne. Na muku laifi dan Allah ku yi haƙuri.
Ka ja ma kanka.
Wallahi.
Ku yi haƙuri.
Ofisa, ka san Allah?
Eh? Eh.
Da ba dan ka sadu da ba.
Eh.
Da ko mun je mun an so rabon mu ba. Dan majalisa fa yanzu fa zai tsaya.
Dakata, dakata, dakata. Shi wannan ubangida na ne. Wajen shi da ku je kuka ce?
Ƙwarai.
To alfarman da nake so idan kuka je ku ce ofisa Muhammad Shoma Tutu yana gaishe shi.
Ai ofisa, in ka ga mun isar da saƙonka wurin wannan bawan Allah, to ka ban haƙuri akan marin da ka mun ne.
Eh. Kai haƙuri. Dan uwa kai haƙuri.
Ofisa, wai ma in tambaye ka.
Na? Eh.
Menene qualification ɗinka?
Ni kofural ne ni.
Ka san menene?
A'a.
Yana hawa?
Dakata. Dr. Ahmad Yunusa Sidi mutumin kirki ne, adali ne, ya san ya kamata. Ni ba sai kin gaya min halayyar shi ba.
Dakata ofisa.
Ina jin ki.
Ka san mutumin nan ko ba takara yake yi ba.
Eh.
Amma ne ka duba yadda yake taimakon talakawa.
Eh.
Ɗaukar nauyin 'ya'yan talakawa, ba mu mata jari da mazajenmu domin kowa ya dogara da kai.
Eh.
Wannan ƙungiya da ka ga mun yi, za mu je mu same shi ne buga mashi sai ya fito takarar ɗan majalisa.
Eh.
Dan ba za mu yadda ba mu yake ba zai fito ba.
Ƙwarai da gaske.
A'a ke ma.
Mutumin kirki ne, adali ne, shi yasa muka alƙawari ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu sai mun fito mun dangwala mishi. Yanzu ma da ka gan mu za mu je kai ziyara ne ya san da mu.
Kwanaki ma mun je ya biya mana kuɗin makaranta da kuɗin asibiti.
A to Allah muku albarka.
Gaskiya.
Mu al'ummar jihar Yola South. Dr.